Aka ki ɗauka. Sannan kai ma ka kira na kuma ka turo matarka ta watsa mana biki.
Wallahi ban turo ta ba. Ke ma kin san cewa babu yadda za in turo ta. Kin ga yanzu ga nan ma a hanya za mu zo gidan naku mu muku bayani.
Kar ka sake ka zo gidanmu. Kar ka so mu zuwa gidanmu.
Dan Allah ki haƙuri. Kada ki yanke min hukunci, ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki tukuna. Idan na gaya miki in ina da laifi, na yarda ki ɗau duk wani hukunci da ki ɗauka kaina. Dan Allah. Ban san wace irin masifa ba ce.
Ahmad, da ka sani tun farko ka gaya mata magana auren nan naka, da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba.
Sakina?
Nabila.
Gaskiya Ahmad ka ci mutuncinmu, kuma saura kaɗan ka kunna wutan da babu mai iya kashe ta.
Wallahi tallahi abin da yake faruwa shine wannan al'amarin ba wai ya faru da sani na ba ne. Shiga ne fa in yi wanka, daga nan shikenan ta kulle ni a ciki, dama wayata tana faru ta ɗauki wayata ta tafi. Bata buɗe ni ba sai yanzu tana buɗe ni ma muka ta wannan.
Yanzu kana nufin matarka ta rena ka, har da zai sa ta rufe ka a ɗaki, ta fitar makullin ta zo inda muke ta mana rashin mutunci. To idan haka ne, ya kake tunanin za ka ƙare mana Nabila haƙoƙinta idan aka kai ta gidanka?
A gidan Nabila ban nata, saboda kin ga ba wannan matsala, kuma mata ta ba kun ƙarfi na ce ba, domin akan Nabila ina iya sake ta.
To yanzu me abin yi?
Yanzu mun zo ne mu dan ba da baki ki mana iso zuwa wajen iyayenki, mu samu mu yi musu bayanin komai su gane da komai ya faru.
Haka. Menene? Eh? Haƙuri za a yi.
Lallai ina da aiki a gabana.
Babba ma kuwa na gyara halin matarka ba?
Bayan wannan ma.
Kaga, ni fa in dai ni ce don wannan kawai ni ya riga na ya wuce na yafi, amma ka sani dole ka gyara halin saboda ni ba na son tashin hankali a rayuwata.
Ba da ma wannan abu ne mai sauƙi, duk da dai tana taɓin hankali.
Taɓin hankali ko? To yanzu nan zaka ga taɓin hankali a cikin gidanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ne salati tun ban yi abin da ya kawo ni ba.
Sakina, ki fita da gidan nan, in ba haka ba zan miki abin da baki taɓa tunani ba.
Na nawa kuma bayan wanda kamun macuci, maci amana?
Me abincin amana a cikin aure? Kafa ki manta Allah ne halitta ya ce ayi.
Ke dalla rufe min baki. Ba na magana akan aurenki. Bayan ke ya auro wasu ma, amma ba da kuɗi na ba, yayi da kuɗinsa.
Sakina.
Kaga malam dakata min. Hakina na biyo fa, ba tashin hankali na zo yi ba.
Ki fice daga gidan nan. Dan zuciyata tana raya miki abin da ba za ki ji daɗi ba.
Baka isa ka kore ni a cikin gidan nan ba, domin da kuɗi na ka biya kuɗin hayan gidan. Ke kuma na dawo gare ki. Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki, don haka da ke da gidan nan kun zama mallaki na.
Ke ya ishe ki haka Sakina. Ina so ki dawo hayyacinki.
Kai ne da zaka shiga hankalinka.
Wai tsaya in tambaye ki, me yake faɗi ne? Anya ku kina cin hayyacinki?
A cikin hayyacina nake. Ke ce da nake so ki da cikin hayyacinki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2. Ya ce min za mu yi business. Ya tafi ya je ya auro ki.
Ahmad. Ahmad, wannan wani irin zalunci ne haka? Wannan wani irin zalunci ka mana? Ita ka karɓi kuɗinta, ka je ka yi aure. Ka je ka yi aure, ka auro ni. Gashi nan a cikin gidan ta hana mutane kwanciyan hankali.
Kin ga Nabila, ki daina sauraron magana da wannan mata take faɗa.
In daina sauraron wannan magana take faɗa. To da maganar wa zan yadda? Da maganar wa zan yadda? Tun da aka fara magana a cikin gidan har yanzu baka buɗe baki ka ce ƙarya ba ne.
Ba zai iya ƙaryatawa ba saboda ya san ina da shaidu lokacin da na bashi aron kuɗi na.
Kai. Wai me yasa maza azzalumai ne? Me yasa su a duniya ba su da wani buri a rayuwarsu iyaka su ga sun cuci mace? Eh? To wallahi ka sani ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ta ka bar sannan zan zama matarka.
Kin ga? Yanzu ke baki da zuciya, zankwai zankwai zaki ɗauka baki biki sheki?
Ban da zuciya, har na kai ka rashin zuciya daga kasu zuwa ka nemo kuɗi ka aure ni? Har na kai ka rashin zuciya?
Wai yanzu da Allah binta zaki da gaske? Ikon Allah.
Ya Nabila, na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ban yi tsammanin haka daga gare ki ba. Ban taɓa zaton za ki goya min baya ba.
Ai bai kamata kaza ta ji daɗi don ana jan hanjin 'yar uwarta ba. Ita ma bata san ko wata rana za a haɗa da ita ba. Na tsaya miki kai da fata har sai ya biya ki kuɗin ki, sai dai in ke kika yafe masa.
Gaskiya ne. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma na miki alkawarin insha Allah za mu zauna lafiya da ke a cikin gidan nan. Kuma shi ma dai laifin nashi ya fara raguwa a cikin raina tun da ya auro mace mai hankali irin ki.
Ikon Allah. Ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan batun da ke a rayuwata wallahi. Jiya da aka ɓoye wannan abin, amma wai sai da wani ya samu labari.
Baka ɓoye shi yadda ya kamata ba.
Ya za ka faɗa haka? Kai ka san babu irin ƙoƙarin da ban yi ba. Amma ka ce ban ɓoye ba?
Ni na ganin babban kuskuren da aka yi shine buga kalanda da abubuwan da suke ɗauke da hotonka da nata. Waɗannan abubuwa suka faɗa hannun wani ko wata da suka santa, ta haka ta san labarin.
Kai, ni fa gaskiya ina tantama. Duk nisan da ke tsakani, amma a ce har an samu wanda zai kai labari?
Kuma dai menene, ta riga ta ji. Abin nema a nan shine ta yaya za mu ɓullo wannan lamarin.
Ban sani ba, saboda sun haɗe kansu.
Sai ka san yadda za ka yi ka raba su, tunda abin ya zama haka.
Gaskiya abu ne mai wuya.
Komi wuyarsa sai ka yi, tunda kai ka ɗauko rigimar nan, to dole ka san yadda za ka yi ka shiga ka daidaita. Sai dai fa idan ka haƙura da amaryarka.
Kai, haba. Ai ko don abin da Sakina ta yi, babu yadda za in haƙura da wannan amaryar wallahi.
A'a. To ni dai ina ganin Sakina fa kai mata laifi, ba ita taimaka ba. Saboda haka maganar mata da jijiyar wuya bai taso ba. Kar ka ɗauka Sakina ita take da laifi, ka je ka ringa zazzare mata ido ka ce za ka tsoratar da ita. Idan ka haka ka ɓata lamarin, ka ƙara lalata shi. Babban abin yi shine ka je ka kwantar da kanka, a lallaɓa ta, a bata haƙuri.
Haba, me kake so in yi? So kake in bi ta kenan dinga roƙonta ko kuma yaya? Ko in je in rusuna mata? Gaskiya ba zan iya ba.
Ahmad, durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Ahmad, ka je ka ƙwanƙwasa. In Allah ya sa sun buɗe maka ƙofar shi kenan, sai in tafi. Bari in jira ka ɗin.
Sun ƙi buɗe gidan.
Zo mu tafi.
Mu tafi ina? Ga gidana kuma in tafi wani guri?
Mu je gidana mu ka kwana.
A'a, wallahi ba zai yi ba. Ta je can ta hana komai, yanzu kuma nan ma ta zo ta hana ni shiga gidana?
Maganar da kake fa, a daren nan baka da gida, sai dai kai haƙuri kawai ka zo mu tafi.
Ai wallahi babu inda zani, sai dai in balle ƙofar.
A'a, kar ka fara. In dai ba so kake ka jawo hankalin makota a kanku ba. Mace kuma ba ta tsoron hayaniya.
Sakina!
Waye ne?
Mai gidan ne.
Mai gidan? Mamallakin gidan ko kuma mai biyan haya?
In ma wane ne, ai ba ɗaya daga cikinsu ko? Ke dai ki buɗe gidan ma.
In buɗe ka shigo ka yi me?
Ban gane ba, ni da gidana kuke tambaye ni ki buɗe in shigo in me? Me kike nufin in shigo in yi me? A da gidan nawa ki zo ki ga wannan magana banzar?
To ai ita tafi dacewa da kai a cikin wannan daren. Ita ce kuma za ta dace da kai a koyaushe saboda kai azzalumi ne.
Sakina, ki buɗe gidan nan.
Ba zan buɗe ba, baka isa ka kwana a cikin gidan nan ba yau.
To a gida ina ke so in je in kwana?
Oho!
Ki buɗe gidan nan na ce.
Ka zo mu tafi kawai.
In ya so ma ka je ɗakin karuwa ka je ka kwana a can.
Shikenan.
Ka san me nake so da kai? Da Allah ka kai ni Sabon Gari.
Sabon Gari kuma?
Eh.
Me za ka Sabon Gari a daren nan?
Gidan karuwai. Ba ta ce in kwana a gidan karuwai ba? Gidan karuwai za ka kai ni. Can zan kwana.
Gidan karuwai?
A'a, haba.
Idan hankali ya ɓata, hankali ake sa ya je ya nemo shi. Ka kwantar da hankalinka, kar ka yanke hukunci cikin fushi. Dare ɗaya a ɗakin karuwa zai iya lalata rayuwarka gaba ɗaya da duk lamuranka.
Amma kai baka ga alamar rainin wayo alamar nan nata ba. Yaya za a yi ta ɗauke amarya sannan ta kulle min gida kuma ce ba zan shiga gidan ba?
Ni dai ban taɓa ganin amaryar da aka kawo ta daga ranar da aka kawo ta a ce ta fara aiki ba.
To zan bari kullum sai dai ki dafa ki bani in ci ne, aikin san ba zai yiwu ba.
Ah, haka ai shi ya kamata.
Gaskiya ba haka ya kamata ba. Kamata ya duk abin da zan yi in tashi nima in taya ki aiki, dan ni bana jin kaina fa a matsayin amarya kamar yadda shi ma baya jin kansa a matsayin ango.
Ba gaskiya ba ne. Ya za a yi ango yana da mata kamar ki a gida ki ce baya jin kanshi a matsayin ango?
Angon da ya zo ma da kika kore shi.
Yanzu na bata miki rai saboda na kori mijinki?
Wallahi tallahi ko ɗaya, ai abin da kika yi masa daidai ya cancanta haka.
Ai ribansa ɗaya ne da ya kasance ke ya auro. Domin da wata ya auro da har yanzu bala'in bai ƙare ba, da har yanzu muna yin sa.
Ai su mata ko matsalar su ɗaya kenan, matsalar da suke samu a gidan mazajen su kenan. Saboda sai su ga ana wulaƙanta yar uwarsu mace, amma sai ki ga mace na jin daɗi, ita ba ta tsammanin wata rana abin da aka yi wancan ɗin fa shi fa za a zufa a mata.
Har yanzu ba mu gane haka ba, kuma hanyar da ya kamata mu bi kenan ga baki ɗayan mu mata domin mu zauna lafiya da abokanayen zaman mu.
Amin. A'a. Na ji ana rufe ƙofar gida, kin buɗe gidan ne?
Ban buɗe ba. Bari na duba ko mijinki ne ya zo ganin amaryarsa.
Na Allah bar wannan zance. Ai na san ba zai dawo ba.
Wai waye ne haka? Me muka maka ne kake neman balla mana gida? A'a, bashi ko tara. Waye ne wai? Sannun ku da zuwa.
Yau sannu.
Ku shigo.
Ai ko baki ce ba ai.
Ballanta na ma na ce ku shigo.
Kin ɓata bakin ki ne.
Haba dan Allah. Nan fa nan ne gidan Labila. Kuma nan ne muke fatan ta yi rayuwanta har ƙarshen rayuwanta. Kuma wannan abokiyar zamanta ce. Saboda me yasa zaki zo kina hura musu wuta a gida dan Allah dai?
Ke da Allah rabu da ita. Tsohon yayi take yi. Mu yanzu nan kanmu ya waye. Ku zo mu je. Ke ƙawayenta ne suka zo.
Ƙawaye na kuma su waye?
Na ji daidai ta kira ɗaya Safiya ko Jamila.
Safiya ne, ina zuwa da Allah ɗan duba muka ya ƙone.
To, ai kun dawo.
Ha, sannun ku da zuwa, ku zazzauna mana.
Sannu. Bismillah.
A'a, wa ya gaya muku ina nan?
Mun je can gidan ne muka tadda a rufe. Shine muka kira Muktar ya tabbatar mana da kina nan.
Lallai kam.
To wallahi bara in gaya miki, bara ki zauna a gidan nan ba, saboda haka kan ma ki miƙa kafafuwanki, tafiya zaki.
Haba, ke ce zaki zauna ko ita ce za ta zauna?
Kar ki bata min rai Jamila, ni wallahi ki daina min haka, bana so. Wannan ai renin hankali ne, ran nan ce mana yayi ya kama mata gidanta daban. Kuma yanzu sai ya zo ya ajiye ta a wannan gidan da wannan matan mai rikicin tsiya, ko kin manta abin da ta mana ne jiya?
Safiya, Sakina fa bata da rikici, Ahmad ne fa ya zalunce ta.
Da Allah dakata, ke damun matsalan ki kenan. Abu kaɗan sai a canza miki tunani, to wallahi bara in gaya miki wannan sakacin naki shi zai fita ki daga cikin gidan nan, kina gani da idonki.
Baki iya cin riban zance ba. Ki bari mana mu ji me ke faruwa. Don Allah Nabila, me ya faru?
Baban Sakina, mahaifin Sakina, watan uwar gidana kenan, ya rasu tun da daɗewa, amma ba a raba musu gado ba sai kwanan nan. Da aka raba musu gadon ta, ta kira Ahmad ta ɗauki naira miliyan 2 ta bashi, ta ce mishi ya je ya sana'a da shi, shi kuma sai ya tashi ya je ya auro ni. Kun ga akwai adalci cikin wannan magana? Ni kuma na tsaya kai da fata na ce wallahi tallahi ba zai kira ni matarsa ba har sai ya biya Sakina kuɗinta.
Gaskiya kin burge ni. Kuma lallai wannan shine hanyar zaman lafiya. Kuma na san zaman lafiya shi zai daure a cikin gidan nan.
To yanzu kina nufin da kuɗinta ya auro ki?
Eh mana.
In banda ma bata da rikici da wata ce ita, ai da kin ga ba a yi zaman lafiya ba, amma kin ga cikin 24 hours mun fahimci juna ni da ita.
Wallahi a cikin shekara 24 ma ba za ku shirya ba. Wallahi ni yanzu har hankali na ya kwanta. Dan na ɗauka kina cikin damuwa saboda na ga rikici ya gifta a cikin wannan auren.
Ke dai ki bari dai ba Allah dai ya riga ya zaunar da mu lafiya, in gaya miki mun haɗa kanmu.
To gaskiya in dai haka ne, ni dai na yadda makaman aiki na. Tunda dai farin cikin da na tara a gidan nan ya fi ƙarfin fushi na. Ina ta can ina ta hauka, ashe ba haka ba ne.
To kin gani ko ƙawata? Dan Allah ki kira mana ita mu gaisa.
Bari in kira muku ita ku gaisa da ita.
Wallahi baki sani ba, Ahmad ya ban mamaki. Ya zubar da darajarsa a gona.
Daman rashin adalci a ko'ina shine tushen matsaloli.
Assalamu alaikum. Ah, Sabiya ku ne? Ya kuke?
Ai mun je can gida aka ce mana kun dawo nan gurin.
Eh wallahi gani ne sun haɗa kansu. Shine ce kawai bari mu zo gida ɗaya mu zauna.
Ba wannan zancen Alhaji. Magana haɗin kanmu ai babu hannunka a ciki, ballantana ka yi wannan magana.
Rabu da shi kawai, ya zata ba mu san komai ba.
Ba ku san komai ba kamar ya? Wai ke, ina so miki tambaya. Baki da aikin yi yanzu kina sai dai ki riƙa bi kina cin zarafi na, kina ci min mutunci. To na ji na ranci kuɗi a gurinki. Amma da na ranci kuɗin nan, ina ruwanki da abin da na yi da kuɗin? In ma ɗaukan kuɗin nan ne na je na kai gidan giya na zubar, me ya shafi ki?
Wallahi Ahmad kana ban mamaki. Me yasa baka da kunyan ƙarya ne kai?
Ƙarya? Dan na miki kishiya shikenan na yi ƙarya?
Kishiya? Wannan ce kishiyar?
Wannan ƙawancen naku na wucin gadi ko? Na zuba ido in ga iya daɗewar da zai. Ina Sakina take?
Tana wanka.
Wai ina so miki tambaya. Ke wace irin mutunci? Ya za kina matsayin amarya amma ki ba da haɗin kai a hana wucin amarcin mu? Ya sa ki zama baiwar kishiya?
In kai ka jawo haka, da ka je ka nemi kuɗinka ka zo ka aure ni, da haka bai faru ba.
Da na kuɗinka shikenan ba zan yi abin da ga dama da kuɗin ba.
Me yasa kake faɗin abin da kai ka sani ni na sani?
Kin sani kamar ya? Kina nan aka yi? Ai ba kenan. Ko wurin ta zo ta gaya miki magana shikenan ni tawo magana kin watsa da ita kenan ta zama ƙarya.
Ahmad, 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 ka zalunci Sakina. Ka yadda ka zalunce ta.
Amarya da ango suna zaune suna shan amarcinsu.
Amarya da ango kuma Ahmad dai da Labila suna nan dai suna hira.
To.
Sakina, dala ina so ki bani minti ɗaya mu je ɗakin ki za mu yi magana.
Ba zai yiwu ba, sai dai mu yi magana nan idan kana so mu yi.
Ni yanzu abin da ke so in tambaye ki shine, shin ba ni da dama in yi sirri da ke ne ko?
A yanzu kan baka da shi gaskiya. Kuma ma ba zai yiwu a ce ka kawo yarinya wai mu ware ta mu keɓe mu biyu muna magana ba.
Kai.
Ba zai yiwu ba.
Kai, wannan wace irin masifa ce?
A'a. Au, wannan in ma masifa ce? To in dai masifa ce baka fara ganin komai ba. Bai kamata ka kare tun yanzu ba. Nabila mu je daki da Allah.
Kin ga tsaya, dakata. Tsaya. Zan biya ki kuɗin ki nan da wata 3.
Za ka samu matan ganin da wata 3 kenan.
Yanzu wai dan Allah ba za ki iya min haƙuri ki min lamunin wannan ba?
Kanka ake ji Nabila, mu je da Allah.
Haba Sakina. Nabila, kar ku yi min haka. Ka taɓe lallai na ɗibo ruwan dafa kaina.
Ka zo an gama abinci.
Ki zo na so magana da ke. Zo ki zauna. Yanzu ke wannan al'amarin na Sakina ba kya ganin akwai lauje cikin naɗi? Ba kya tunanin cewa akwai wani abu na mugunta da kuma makirci a ciki? Matan nan fa ta san cewa Ko shekara ɗaya za a yi nan gaba ban da kuɗin da zan iya biyan ta bashin da take bina. Auren na an riga an yi. Me ya kamata ta yi? Sai ta haƙura ta banna a hankali sai in biya ta kuɗin nan. Tunda ta riga ta san cewa ai ba sakin ki zan yi ba. Ko kuwa?
Wallahi ni ma abin yana damuna, amma me yasa ka auro ni da kuɗinta?
Kin ga idan irin wannan abin ya faru haƙuri ake yi, shi zaman tara kai gada. Na san cewa da ke da ita gaba ɗaya ba ku ji daɗin wannan al'amarin ba, amma zaman tare shine mutum ya saba maka ka yi haƙuri a ci gaba da zamantakewa. Kar fa ki manta yanzu fa sama da sati 2 kenan muna matsayin mata da miji amma ba mu san daɗin zaman aure ba. Yanzu wannan ya dace? Ina fata kin gane.
Har yanzu ba ku gama ba ne?
Magana muke yi da shi.
Magana kuma Nabila?
Da Allah kake zaƙe da yawa kice ina zuwa.
Nabila kenan. Kada ki sake fa ki zauna wannan mutumin ya kitsa miki makirci irin nashi. Ko da ke na san cewa ko ya kitsa miki ma ba zai tasiri a kaina ba, sai dai a kansa zai ƙare.
Yanzu ba da ma yi magana da matata shi kenan take ce abu ya zama makirci.
Ahmad, bari fa na faɗa maka, duk ran da ka sake buɗe bakinka ka kira ta matarka ba tare da ka biya ni kuɗina ba ko wallahi an dinga yin bala'i kenan a cikin gidan nan.
Gaskiya, gaskiya abin nan ya ishe ni, yanzu me abin yi?
Karki damu. Na san abin da zai yi. Kai. Wallahi. Ah.
Ki ce kin fara cin abincin baki jira mu ba.
Ah, dan ta jiran ku ne kuna can kuna cin soyayya?
Au, wannan hira da muke da shi ne cin soyayya? Ai biki ga soyayya ba tukunna sai ranar da na biya ki kuɗin ki. A ranar za mu yi hayaniya ke da kanki sai kin san muna cikin soyayya ranar.
Ahmad, ai hayaniya kaɗan ne. In kun ga dama ku yi kururuwa ma, amma ka tabbatar da cewa kun biya ni kuɗina ne kawai.
Kin ga dala zuba mu.
Ka gani? Ai ba mallakin ka bace ita. Kuma ba kai ka biya kuɗin aurenta ba, ba da kuɗin ka ka auro ta ba.
To.
Me yasa ki kullum kike ɓata bakin ki a wannan magana bayan kin sani ni ma na sani?
A'a, to idan ke baki da mantuwa, shi ina tunanin ya fara mantawa, ya zama dole na dinga tuna masa fa.
Na lura dai wasu mutane a duniyan nan ba su iya samun guri ba. Da sun samu guri kuma sai iya inda suka tsaya.
Ai dai kuɗi kuɗi na ne.
Haka ne. Shikenan. Tunda ni an hana ni yanci, ni dai na san ai ina da yancin da ni kuma zan zuba miki ci ko? Saboda haka gashi nan miki ci.
Na gode.
Ahmad.
Na'am.
Ka gani? Kana ji na?
Ina sauraron ki, ai kunne ne yake ji.
Ka bani kuɗi na.
Zan biya ki, Allah ya hore mu.
Ka ga malam. Ah, dalla ka ban kuɗi na. Ka ban kuɗi na na ce.
Ya saki ta da abincin da nake abin nan hankalin ki ɗaya kuwa? Sakina, me saki haka ne? Ko dan kin ga na saka miki fuska kina abin da kika dama shi kuma sai ki wuce gona da iri.
To kar ka saka mun fuska, ka daure mun fuska ka ji?
Ko?
Ha?
Kin ga abin da ke ga miki ko? Kin gani?
Kake gaya mata me wai?
Maganar mu ce ba ruwanki.
Ke kuma ya zuba miki abinci har kika karɓa. Kin ga idan kin daina taya ni ne, ki faɗa min na san cewa ni kaɗai nake kayana.
Kin ga ba daina taya ki ne ba. Ai idan na daina taya ki na tabbatar da cewa wannan kuɗin ba zai biya ki ba.
Ba zai biya ni ba, macuci ne fa azzalumi.
To, ni dai yanzu ina da wata matsala ɗaya. Ina son zan fita unguwa. Ke zan tambaya ko kuma shi zan tambaya?
Ni za ki tambaya, kuma na barki ma ki je ki shirya ki je. Ci ki shirya abinki ki je.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, marhaban da zuwa amarya.
Marhabin ya fi daɗi a bakin angwaye.
Gaskiya na ina jiran wannan ranar da ba ƙaramin wahala na sha ba.
Ai na fi ka shan wahala, kawai darewa ne saboda na san laifin ka ne.
To ake so in yi? Yanzu na ji na gani sai rasa sarauniyar mata kawai saboda rashin kuɗi.
Sau nawa ka kira Sakina sarauniyar mata?
In ma dai na kira ta, amma wannan karan yanzu ba ke nake kira sarauniyar mata ba.
Kafin lokaci na ya ƙare wata ta shigo ta yi ko?
A'a. Ai daga ke maganar wata ma ya ƙare. Babu zancen wata. Kin gane ai? Kin ga Allah kake bata lokacin da irin wannan zantukan. Tashi mu shiga ɗaki. Ina fata da ki rufe ƙofa.
Ina ni ina rufe ƙofa, ina nan ina zumuɗin ganin ka, tuwa ma zai shigo. Ai babu.
Ni ce zan shigo. Yanzu ko a tunaninku ni za ku yi wa wannan taku?
Ke a tunaninki za ki munafurce ni ne ban gane ba? In ban da ma ku daƙiƙai ne. Za ku koma gefe guda ku je ku yi magana? Bayan ɗan lokuta ki ce min za ki je anguwa?
Ke Sakina, biki isa ki riƙe min cin kashin da ke garawa saboda kina ganin ina kau da kai in ƙyale ki ba. Zan miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ni za ka da ka Ahmad? To wallahi ko da ka ga bala'in da baka taba ganin irinsa ba wallahi.
To duka ko wallahi kamar na miki na gama ne idan ki fitar daga gidan nan ba.
Wallahi ba zan fita ba. Ba zan fita ba sai na gaya wa duk mutanen anguwan nan. Sai na gaya mutanen anguwan nan halin da ake ciki. Sa'annan kuma na wuce gidan rediyo.
Na je na faɗa kowa ya sani. Daga nan na wuce kotu na je na kai ƙaranka. Ke kuma na ɗauke ki, na baki amana, na riƙe ki hannu bibbiyu. Ashe yaudara ta kike yi, bakin ku ɗaya da munafikin mijinki.
Babu wata amarya da za ta iya zama satin ta biyu bata ji kanta a matsayin amarya ba. Wai dan kawai ta taya uwar gidanta wanda ta hargitsa mata taron bikinta, ba zai yiwu ba.
Ai kuwa kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan. Sa'annan na hargitsa anguwan nan gabaki ɗaya. Har yaro da yake goye sai ya san abin da kuka min ba kuma adalci ba.
A garin hargitsa hargitsanki sai kin je kin hargitso kin tasan min da haukana. Saboda idan haukana ya tashi sai na hargitsa duk wani tarihin haukanki na rayuwanki. Saboda ni tura kaɗan ake min na kai bango. Idan na sake na kai bango, wallahi wallahi akwai babban matsala in gaya miki.
Okay, haka ne? To shikenan, zan tura ki na kai ki jikin bango har sai bangon ya tsage, sai na ga kalan naki hauka.
Idan kika ga kalan nawa haukan ba zai iya ɗaukan haukanki ko da na minti ɗaya ba, saboda na fi ki.
Ok, to shikenan, bari na tara muku mutanen anguwa.
Ha. To in kin tara sai me? Ki tara al'umman unguwan su zo mana. Kowa ya san sai da aka tara jama'a kafin aka ɗaura mana aure ni da shi. Kowa ya sani ba iskanci muke yi ba.
Amma ai ba a san cewa da kuɗi na aka auro ki ba. Yanzu sai na faɗa wa duniya da kuɗi na aka aure ki.
To menene in duniya ta san cewa da kuɗin ki aka aure ta? Menene? Wace riba za ki ci in kika yi haka?
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba.
Me haka? Dan Allah ki haƙuri. Nabila, ki haƙuri ki zo mu je gida mu zauna mu sassanta.
Au, saboda ta yi ihu shi sa ka ji tsoro.
Eh haka. Wannan wata irin masifa ce.
Masifa? Ga masifa nan a tsaye, ai masifa yana tattare da wannan matar taka. Ni ƙoƙari nake nemo maka yanci sannan in nemo kaina yanci a wajenta.
Wani irin yanci? Kina son tara wa mutane jama'a?
Ba gwara jama'an annabin su shigo ba, ai gwara jama'an unguwa su shigo su taimaka su farma da wannan mahaukaciyar matar taka. Ko da za mu samu sukuni mai zaman aure ni da kai.
Ke a tunaninki idan kuka tara jama'an za ku ci riba ne? Lalle kina wasa da abin da zan iya kizawa. Da sannu zan mai da ku abin kwatance a dinga tsine muku a gari har sai kin da cikin hayyacinki.
Dan Allah, dan annabiki, ni da ke dan halaka fasa.
Kinga, a ni bana so. Bana so a ja hankalin jama'a zuwa gidan nan. Ni bana son tiriri. Saboda ki zo mu je a zauna a sasanta.
Kaga malam, sulhu ɗaya ne kawai ka biya ni kuɗi na.
Zan biya ki kuɗin naki idan mun je.
To mu je.
Ku je, ni ina nan babu inda za ni.
Kinga, dan Allah dan annabi ki zo mu tafi. Ba na so ku zo ku rikita min hankali, ku sa hankali na ya fita daga jikina.
Saboda me? Gaya min wani lokaci za mu ɗauka a cikin gidan kafin mu fara zaman aure da kai. Saboda wannan shashashar matar taka, to ba zai yiwu ba. Na gaji.
Ni kike kira shashasha? Lalle ko yanzu zaki ga shashanci a cikin gidan nan.
Kinga, na ce ki bari mu je gida mu zauna mu sulhunta. Duk wani abin fa laifin ki ne. Laifin ki ne.
Tun ranar farko da kin bari na fitar da ita, na mai da ƙofa na rufe, mutanen unguwa ta zo ta yi ta ihu sun yi gaba da ita. Kin gani wannan aida bai faru ba. Ba ki kika jawo ba, sai kika sare min gwiwa, kika zo kika bita, kika tafi tare da ita. Duk ba abin da ya jawo wannan abin ba kenan.
A zo a tafi. A zo a tafi.
Mu je.
Shikenan, naji, amma na san abin da zan yi, mu je.